Kwata-kwata su mace ma sigarta internally a ɓoye, sigarta ta ɓoye ba ɗaya ba ne, ba ɗaya suke ba, akwai bambanci. Wata tana da inganci na lafiya a jikinta, wata ba ta da lafiya. Wata tana da sinadaran kariya a jikinta, wata ba ta da su. Kamar yanzu wacce ta ce ba ta da ɗumi, kun san ɗumi yana ɗaya daga cikin abin da ke ba wa ɗan adam ingancin nishaɗi a ƙwaƙwalwarsa da jikinsa gaba ɗaya. Bari mu taimaka wacce duk macen da take buƙata ta samu wannan ingancin. Akwai ɗumi mummuna, akwai ɗumi ingantacce mai amfani. In zafi ya fiye yawa a al'aurar 'ya'ya mata, to wannan macen ta samu haɗari, ta samu tashin hankali. Kuma duk macen da ta samu wato ƙarfin sanyi a al'aurarta, shi ita ma gaba ɗaya a cikin matsala take.
Tsaka-tsaki ake so kenan.
Ake buƙata. Me zai kawo wannan tsaka-tsakin? Na farko akwai garin kuka fari wanda ake kwalba da nono da shi.
Wanda ake kwalba da nono
To idan aka samo shi da harzar da ƙwallon, haka ake jiƙa su. In aka jiƙa su suka kwana, to sai a zo sai a yi blending ɗin ɗanyar citta, sai a tace, sai a zo sai a zuba. Za a iya zuba sukari, za a iya zuba zuma, sai a juya. In dai mace tana sha, to a ciki akwai tsami a ciki, a ciki akwai zaƙi a ciki, a ciki akwai yaji a ciki. To in dai mutum zai sha, duk wani abin da jikinsa yake buƙata, to a wannan abin da ka zuba a cikin jikinka na garin farin kuka da ake zuba a nono, kwalaba kenan ko, to insha Allahu mace za ta zauna lafiya. Kuma misali, ko da a ce wato akwai wasu ƙwayoyin cututtukan da idan mu'amala ta shiga tsakaninta da mijinta, jikin wato al'aurar ɗa namiji tana ƙaiƙayi ko tana ɗaukan zafi ko tana ɗaukan ko misali ma iji kawai ina karcewa ko ya tsage ko ya ɗaɗe, to in dai mace tana yin wannan, in Allah da za ta samu balansin, musamman ma a ce ta ɗauki abin sau biyu, safe da yamma, safe da yamma.